Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna So ko Zurfin Ciki na marubuciya Gentle Lady wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Anwar ya sake jan doguwar ajiyar zuciya karo na biyu. Ya ɗago daga duken da yake, har yanzu idanuwansa ba su daina zubar da hawaye ba. Yau da ta kasance rana mafi kyau a gare shi, amma yau ta zame mishi mummunar rana wacce ba zai taɓa mantawa da ita ba har ya koma ga mahaliccinsa. Ya san yau babu wani jin daɗi a tattare da shi. Hawayen fuskarsa ya goge, ya tashi da sauri ya shiga toilet, ya sakarwa kanshi ruwa, ya ɗauro alwala. Ya sake shiryawa, wasu kayan ya saka, shadda ce ruwan hoda mai ɗan duhu ba sosai ba, ta sha sirfani wajen wuya da hannu. Shaddar ta karɓi Anwar sosai. Bai saka hula ba, ya taje sumar kansa. Ƙaramin agogo ya ɗora a wutsiyar hannunsa. Ya ɗauki turare ya fesa kusan kala biyar, ya ɗauki ɗin motarsa. Ya saka a aljihu tare da wayarsa, ya buɗe ƙofar ɓangarensa ya fito. Mutane har sun watse sai ɗaiɗaiku waɗanda ba su gama wucewa ba. Cikin gida hayaniya ake yi sosai sakamakon mutane da suka taru 'yan biki. Duk da yawancinsu abokan arziki ne, danginsu ba su da wani yawa sosai da sosai. Salma ya hango tsaye sai kai kawo take yi. Abin da ya ba Anwar mamaki, amma ya yi saurin juyar da fuskarsa don kar ta gan shi. Ya soma tafiya zuwa waje. Ashe bai sani ba tun sanda ya fito Salma ta ji ƙamshin turaren shi. Da sauri ta biyo bayan shi tana "Ya Anwar." Kiransa take yi har tana haɗawa da gudu. Ba dan ya so ba ya rage saurin da yake yi ya tsaya har ta ƙaraso. Fuskarta duk hawaye sun yi mata layi. Ido huɗu suka yi da Anwar ya soma yi mata dariya. Salma ta turo baki, wasu hawayen suna sake fitowa. Bai ma tambayi halin da take ciki ba, sai kuma ya aza mata kwandon dariya. Saurin tsagaita dariyar ya yi yana yi a ciki-ciki. Ya ce, "Amarya, ba dai kukan amarci ne aka fara tun yanzu ba. Gaskiya ya yi wuri da yawa. Ki bar shi sai zuwa anjima kaɗan idan mun kai ki. Ke ma kuma banda abinki, ai kuka ba naki ba ne, ke da kika samu farin cikin ki." Bata koma ta kanshi ba sai kuka take yi abinta. Anwar ya daina dariyar da yake ya ce, "Wai cutie, lafiya?" Banza ta yi da shi sai da ya sake tambayar ta. Dama kuwa jiya na ji labari ana neman hawayen amarya ko da cikon botiki ɗaya ne. Ai ni ban san na kusa kuɗancewa ba. Bari na agazo da nawa botikin a taimaka a min ko da rabinsa ne. Ya juya kamar zai ɗauko botiki, Salma ta soma dariya tana share hawaye. Ya ce, "Shi kenan za ta yi min baƙin ciki. Yanzu har na fara murnar na zama mai kuɗi amma za ki gimtse kuka." Tana dariya ta ce, "Kai ya Anwar." Shi ma yana dariya ya ce, "Me ya faru ƙanwata?" Ta sake share hawaye ta ce, "Ina ka shiga tun ɗazu nake ta neman ka. Dad ma na ji yana tambayar Umma wai bai ganka a wajen ɗaurin aure na ba." Anwar ya shafo sumar kansa ya ce, "Haba dai, ke kin yarda ni a yi wannan ɗaurin aure ba da ni ba?" Ta gyaɗa kanta ta ce, "To me ya samu wayarka?" Sai yanzu ya lalubo ta a aljihu ya ga ashe a kashe take. Ya ce, "Kin gani illar kayan bature kenan." Salma ta ce, "Ko dai ba caji ne?" "In cutie, kawai iskanci ne." Ya kunna yana nuna mata, ta gyaɗa kai. Dad ya hango ya ce, "Bari na je wajen Dad, ki koma cikin gida, kin san amarya ba ta yawo." Yana kaiwa nan bai jira me za ta ce ba ya wajen Alhaji Kabir don sam baya so ya ci gaba da tsayuwa da ita. Salma ta bi shi da kallo, yayan nata ba ƙaramin kyau ya yi ba, musamman yau sai ya zama tamkar shi ne angon. Ta saukar da goron numfashi ta wuce cikin gida. Bikin nan kam sai wanda ya gani sosai, mutane sun halarci bikin. An ci an sha cikin nishaɗi. Hankalin Salma bai tashi ba sai da aka soma kiran magariba. Ta soma kuka kamar wacce aka ce za a kai ta inda ba za ta sake dawowa ba. Sai kiran waya Anwar take yi. Gwaggo Mariya ƙanwar Umma da ƙyar ta samu Salma ta yi wanka. Amma ana shirya ta tana rusar kuka. Gaba ɗaya ta wanke kwalliyar, da zarar an gyara hawaye za su ƙara zubo mata. Rarrashinta ake yi har aka gaji aka hauta da faɗa. Wai ke wace irin yarinya ce sai ka ce wacce aka yi wa auren dole? Ina ke ce kika ce kina son shi. Kin bi kin dame mu da kuka, haba. Sai kin ji a kanki wani ciwo daban. Ana yarinya ba ta jin lallami kamar gare ki faran aure. Duk wannan masifar da Gwaggo Mariya take yi ko a jikin Salma.
Maimakon ta bar kukan sai ma ta sake ɗaga murya. Gwaggo Mariya ta ja tsaki ta ce ai sai ki ci gaba, aiki ne bai ƙare miki ba. Ta wuce abinta tana bambamin faɗa. Wata ƙawar Umma da take ɗakin tun ɗazu ita ma ta yi ta rarrashin Salma amma ta ƙi ji. Suka sa mata ido. Ana gama isha motocin ɗaukar amarya suka zo. Ai Salma tana jin an rangada guda ta sake fashewa da kuka. Duka 'yan biki mamaki suke, wannan kukan na menene? Wasu ma har tantama suke yi wai anya kwa tana son mijin nata. Umma ta shaida musu ita da kanta ta kawo shi, dan su ba sa ma son shi amma ta kafe akan sai shi take so. Suka ce to kukan munafurci take yi kenan. Gwaggo Mariya ta sake kintsa ta ta yi sallah ta ba ta wani ragowar tsuminta ta shanye. Haka ta kawo ta wajen Umma. Allah sarki uwa da ya sai Allah, nan Umma ta fara hawaye. Kasa ma yi mata nasihar ta wajen Alhaji Kabir aka kai ta. Yana falonsa na sama da shi da Anwar yana zaune gefensa kansa yana ƙasa aka shiga da ita. Tana zaune gefe ɗaya. Ita ma kanta yana ƙasa sai share hawaye take akai-akai. Ta daina kuka mai sauti. Alhaji Kabir ya gyaran murya ya fara godiya ga Allah. Sannan ya mata nasiha sosai mai shiga jiki. Daga ƙarshe Dad ya ce ina miki fatan alkhairi. Sannan ya ɗauko kuɗi masu yawa ya miƙa mata. Ya ce gashi ko wata lalura za ta taso miki. Kar ki soma tambayar mijinki ba ni kaza ba ni kaza. Yana rage miki kima a wajensa. Yawan hakan zai kawo fitina, ni kuma bana so wata fitina ta kunno kai a tsakaninku. Salma ta sa hannu biyu ta karɓa tana godiya. Shiru ne ya biyo baya, ko sau ɗaya Anwar bai ɗago kai ya kalli inda Salma take ba. Tun bayan zamanta wajen, ganin shirin ya yi yawa Alhaji Kabir ya kira Gwaggo Mariya ya ce a yi hanzarin kai ta gidan mijinta dare ya yi. Shigowa ta ta ɗago Salma, Salma ta fizge hannunta daga riƙon da ta yi mata. Idonta yana kan Anwar, shi kuma ko kaɗan ya kasa ɗaga idonsa don yana ji a jikinsa shi take kallo. Da ya ɗago kansa to lalle komai zai iya faruwa don za su fuskanci tashin hankalin da yake ciki. Gwaggo Mariya jan hannunta take amma Salma tana tirjewa sai girgiza kai take kamar kurma. Tana so Anwar ya ɗago ido ya kalle ta amma ya ƙi. A haka aka fitar da ita. Kukanta ya soma fitowa sai da suka fita Anwar ya jagoran numfashi. Ya sa hannu riga ya goge hawayen da suka zubo mishi. Alhaji Kabir ya nisa yana kallon sa ya ce likita, kai ba za ka yi wa ƙanwar taka rakiya ba ne? Kai ya girgiza ya ce a'a Dad, kai ma ka san muddin ne mata magana kukan da za ta yi sai ya fi haka. Idan aka kai ta bayan kwana 2 zan je na ganta. Kai ya gyaɗa ya ce shikenan Anwar, Allah ya muku albarka. Ya ce amin Daddy. Daga nan shiru ya biyo baya. Anwar bai fito ɗakin ba sai da ya daina jiyo surutun mutane a waje. Ya tabbatar an tafi sannan ya yi wa Dad sai da safe ya sauko ƙasa. Gidan ya yi tsit duka sun yi wajen kai amarya. Anwar tafiya yake amma kamar ya faɗi don babu wani isasshen ƙarfi a jikinsa. Tangaɗi yake yi kamar wanda ya yi shaye-shaye. Iska sai kaɗa shi take yi. Rabon da ya saka abinci a cikinsa tun auren yana saura sati ɗaya. Idan ya ji yunwar tana neman yi masa illa tea kawai yake sha kuma ba madara. Dan gaba ɗaya baya jin daɗin abincin tamkar maɗaci haka yake jin kowane abinci. Ɓangaren shi ya buɗe saman kujera ya zube ya dafe kansa. Sam ya rasa me ke mishi daɗi a duniya. Sannan a hankali hawayen da yake ɓoyewa ya fara zubo mishi. Ɓangaren Salma kuwa tun da aka kai ta gidan take ta kuka tun tana kuka mai sauti har ta gaji. Muryar ta dama ta daɗe da dishashewa. A hankali take saukar da ajiyar zuciya. Gaskiya gidan Salma ya haɗu ba ƙarya, an shirya mata kayan more rayuwa. Daidai ƙurji daidai ruwa. Tsayawa faɗin dukiyar da aka narka a gidan zan iya cewa ya zama kamar ƙauyanci. Amma gidan ya amsa sunansa. Ɓangare uku ne a gidan. Ɗayan yake da sama da ƙasa, ɗayan kuma duk flat ne. Ɗayan ne zai zama ɓangaren mai gida. Tsarin gidan gwanin kyau. Ƙaton falo ne a tsakiyar ɓangaren Salma wanda akwai hanyar da za ka bi ta sada ka da ɓangaren mai gida. 'Yan kawo amarya sai 'yan taɓe-taɓe suke, kowa yana yaba dukiyar gidan. Kowa yana yaba kyan gidan. Sai kusan 10 aka watse bayan Gwaggo Mariya ta sake gyara Salma. Haka suka tafi tana kuka ga tsoro da take ji. Can ƙuryar gado ta rakuɓe ta ƙanƙame jikinta kamar wacce za a zo a kama. Kanta yana ƙasa. Ana jimawa kaɗan sai ta dubi agogon bangon da yake maƙale a bangon ɗakin.
Daidai ya buga 12 saura kwata, wata zuciyar ta ce ta kira Anwar ta lalubo wayarta a jaka mana ta kira shi ta ga ko zai ɗauka. Sai yanzu ta tuna a ai wayarta tana ɗakin ummanta, ta manta ta. A hankali ta sako saman gado ta soma 'yan dube-dube tana bin bango kamar kunama. Ta buɗe ƙofa ta fito falon. Ta soma bin kayan falon da kallo, komai pink ne gwanin sha'awa. Kai tsaye ta wuce ƙofar da aka shigo da ita. Babban falo ta riska inda yake da ɗima-ɗiman kujeru irin na gidan sarauta. Kujera mai zaman mutum biyu ta zauna, ta sake jan mayafi ta naɗe jikinta kamar mai jin sanyi. Ta daɗe sosai a zaune a falon, inda zuciyarta ta soma tambayar ta to ina Mansur yake? Ko dai ya manta yau ne daren amarcinsa? Wane irin ango ne za a kama amarya yau amma a ce har yanzu baka zo inda take ba? Ta ɗaga kai ta kalli agogon da yake falon. Lokaci ya buga 1:15 na dare. Wasu hawaye ne suka zubo mata, ta sa mayafinta ta share. Tuni Salma ta fitar da ran zuwan Mansur har bacci ɓarawo ya soma fusgarta. Ta ji diran motarsa sai da gabanta ya faɗi. Sama-sama ta jiyo takun tafiya kamar ta mutum biyu. Muryar Mansur ta ji yana cewa wai har yanzu ba a kawo wajen amaryar tawa ba ne? Kamar muryar mace ta ji tana cewa otu kenan mun kawo maka mana. Menene na zumuɗi kai da kake a gajiye? Ai ba za ka iya yin komai ba daidai. Ƙofar ɓangaren Salma ta soma bubbugawa. Duk da Salma ta jiyo surutun cikin tsoro-tsoro ta miƙe. Ta manta ƙofar a buɗe take. Ta murɗa wacce take riƙe da shi ta turo ƙofar. Salma gefe ta jaye ta ba su hanya. Tana bin su da kallo, hannunta sakale yake a ƙugun Mansur, shi kuma ya sakalo hannunsa saman kafaɗarta. Kanta babu ɗan kwali, gashin doki ne a kanta, an yi mata ƙananan kitso da shi. Ta zuba shi saman bayanta. Gefe ɗaya kuma ta sa mishi ribon. Wasu arnayen kaya ne a jikinta waɗanda suka matse ta tamau tamkar ɗiyar bebi. Babu wani saƙo da lungu inda kayan ba su dame ta ba. Kana ganin komai na jikinta tamkar tsirara take. Kuma fa 'yar musulmai ce wannan wai da wannan shigar. Salma tana tsaye wadda jikinta ya soma rawa, haƙoranta har haɗewa suke yi saboda shiga ruɗani. Mamaki take yi, tashin hankali da ruɗani babu abin da Salma bata samu kanta a ciki ba. Saman kujera ta zaunar da shi bayan ta ja masa wandonsa. Salma ta yi saurin kawar da idonta, wato don iskanci ko wandonsa bai tsaya mayarwa ba. Hawaye masu zafin gaske ne suka zubo mata. Tun yanzu ta fara nadamar auren Mansur. Dan ta gama gane halinsa a daren aurensa ma. Wannan wace irin masifa ce? Ta ce, "Diya, jira na ake yi, mu kwana lafiya." Ta yi mai kiss a kumatu ta juya. Ya riƙe hannunta yana kallonta sai jujjuya kai yake yi cikin muryarsa ta maye. Ya ce, "Haba baby na, ki kwana a nan mana. Ga ɗakuna nan birjik a cikin gidan nan." Ya yi maganar yana yarfar da hannu. Ta ce, "Haba baby, ga ka haba baby, ga fa amaryarka tana jiran ka, idan na tsaya wace uwar zan yi maka? Kaga sai mun sake haɗuwa, sakan mana hannu." Nan ta soma kiciniyar ƙwace hannunta. Jawo ta yayi da ƙarfi ta faɗa jikinsa. Ya soma sumbatar wuyanta. Salma ta yi saurin mai da idonta gefe, kukan da take a hankali amansa ya soma fitowa waje. Da sauri ita kuma ta jaye jikinta da nasa ta ce, "Good night dear." Ta wuce abinta. Mansur ya bi ta da kallo da masifaffun idanuwansa da suka kaɗa suka yi jawur. Sai da ta kai bakin ƙofa ta kalli Salma, ta sakar mata murmushi ta raɓa gefenta ta wuce. Murmushin da Salma ta kasa gane ko na menene, tausayi ko kwana na gama da ke, ko kuwa za ki gane kuranki. Tana tsaka da tunanin ta jiyo muryar Mansur yana magana. "Ƙaraso mana amaryata, yau ina cikin farin ciki." Gyatsa ya ci gaba da, "Bai kamata kina kuka kin ji amarya ba. Yau fa aka ɗaura mana aure, ki kalli gidanmu. Daga ni sai ke." Ya miƙe yana tangaɗi ya nufo ta, ya ce, "Za mu more rayuwarmu a ciki. Abokanaina suna da kirki fa, su ne suka shirya mana fati na musamman don taya ni murnar aurena." Hannu ya kai da niyyar taɓa ta, ta ja da baya da sauri. A tsawace ta ce, "Mansur, kar ka taɓa ni wallahi, kar ka kuskura ka kusanto inda nake. Allah ya mun tsari da kai, ba zan taɓa haɗa jikina da ƙazamin jikinka ba." Bai damu da yadda take kuka ba ya ce, "Me kike nufi Salma? Ai babu wanda ya isa ya hana ni taɓa jikinki. Ke ko tsohonki ya yi ƙarya ya hana ni taɓa jikinki, ballantana ke." Ya kai mata raruma ta ruga da gudu, haka suka soma zagaye falon.
San Salma ta manta da ƙofar ɗakinta. Mansur ya danƙo ta da hannu guda ya cire mata mayafi ya ja ta jikinsa ya shaƙi daddaɗan ƙamshin jikinta. Tuni ya lumshe ido. Salma banda kuka da ƙoƙarin ƙwace kanta babu abin da take yi. Ganin yana neman cire mata ɗankwali ya sa ta kafa mishi cizo a hannu. Zafin cizon ya sa Mansur ya wanke ta da mari ji kake tas. Salma ta yi baya ta faɗa jikin kujera kanta ya buge da kujera. Ko motsi ba ta yi. Mansur ya soma kiciniyar cire wandonsa yana tangaɗi ya ce ki tashi ki cire waɗannan kayan. Bai ji ta motsa ba ya duƙa ko dai ta mutu ne. To ni ina ma ruwana in kin mutu amma sai na gama abin da zan yi. Ya sake jan gyatsa sai ga amai ya soma kelayowa kamar zai amayar da kayan cikinsa. Duk ya galabaita. Gefe guda ya faɗi sharaf kamar kayan wanki nan shi ma ya soma sharar bacci. Washe gari Mansur cikin nishaɗi ya shiga motarsa ya nufi bakin gate. Mai gadi ne ya buɗe mishi. Mansur bai tsaya ko ina ba sai gidan Habiba. Habiba wata gogaggiyar 'yar bariki ce mai zaman kanta. Ta siye kantamemen gida ba kowa a ciki sai tantiran mata. Haka zalika za ki iya zuwa da kwartonki ku kwana a gidan. A cewarta tana tallafawa mata wanda suka san 'yancin kansu. Ta dalilinta 'yan mata da yawa sun lalace. Wai ita tana ganin rayuwar da suke yi samun 'yanci ne. Ta ƙware kuma muguwar shaiɗaniya ce in dai fannin kissa ne ta ciri tuta. Gogaggiya wacce gogaggun 'yan bariki ma shakkarta suke yi. Ba a haɗa namiji da ita, haka zalika tsakaninta da namiji kwana ɗaya ne rak. Da ta ƙyalla ido ta ga ka yi mata to za ta biya ka ko nawa kake so ka kwanta da ita. Amma daga ranar kun raba jiha. Wannan ɗabi'ar tata tana burge wasu a cikin matan, inda sauran mazan suke ganin kamar tana wulaƙanta su ne don tana da kyau. Lokacin da ta haɗu da Mansur wajen wata dina ta ƙawarta ne. Ta ji gayen ya yi mata sosai, sai dai ta sha mamaki da ta gayyace zuwa gidanta ya ƙi zuwa. Ba wai don shi ma bata tafi da imaninsa ba, yana so ya ja aji ne. Sai da ya wahalar da ita sannan ya yarda har suka san sirrin junansu. Tun daga lokacin Habiba ta haukace a kan Mansur, duka ta daina sauraron alhazanta. Suna tsaka da more rayuwarsu ta ji labarin aurensa ba ƙaramin baƙin ciki ta yi ba. Amma da ya nuna mata shi fa baya son matar, ya aure ta ne don kawai ya rama abin da yayanta ya yi masa. Sai ta ji sanyi a ranta. Mansur bakin gate ɗin gidan ya faka motarsa ya buɗe ya fito kai tsaye ya kutsa gidan. Dama dai ba a mai shamaki da gidan. Tun harabar gidan ya soma cin karo da 'yan mata kowacce shigarta sai dai Allah ya kyauta. Babu mai wasu kayan kirki. Cikin falon ya ci karo da wasu. Sai jifansa suke yi da wani mayan kallo kamar damusa ta ga nama. Tuni Mansur ya soma haɗiyar yawu saman ya haura zuwa ɗakinta. Ya tura ƙofar falonta wanda ya ci karo da shi ga dukkan alamu Habiba tare take da wani. Wani ƙululun baƙin ciki ya ji a ransa. A fusace ya tura ƙofar ɗakin kamar tsohon zaki. Tare suka zabura suna kallon kallo. Daga bisani Habiba ta kalli gayen ta yi mishi inkiya da ido. Ba tare da ta yi magana ba ya miƙe ya ɗauki rigarsa da kayansa ya raɓa gefen Mansur ya fita. Tare da takun jan hankali ta tako inda yake. Ta bayansa ta tsaya ta rungumo shi ta sa ɗan yatsanta ɗaya tana zagaye saman wuyan shi da shi. A kunnensa ta raɗa masa, "Haba mai Mansur, na yi kewarka sosai, na ji kamar zan mutu daren jiya. Duk sanda na tuna kana tare da amaryarka sai na ji wani iri." Hannu ya sa ya jawo ta ta dawo gabansa yana kallon cikin idonta. Ya ce, "Waye wannan da na ganki tare da shi?" Yatsanta ta ɗora a kan lambarsa ta ce, "Yi shiru." Ƙuri yana kallon ta. Hannunsa ta jawo zuwa saman gado ta soma sumbatarsa ta ko'ina. Duk ta gama rikita Otu sam ya manta abin da ya zo yi. Suka ci gaba da sheƙe ayarsu kamar ba gobe. Sai bayan komai ya lafa tana lafa a jikinsa. Ya janye jikinsa yana kallon ta ya ce, "Baby na, me yasa jiya kika kai ni gida?" Kallon rashin fahimta ta masa ta ce, "Na yi laifi don na kai ka gida? Ka tuna fa ka sha ka bugu. Idan na bar ka kai tuƙi wani hali za ka kai kanka gida? Ko da yake ba ka da asara ko da wani abin ya same ka ni ce na damu da kai." Mansur ya ce, "Ba haka nake nufi ba baby na, amma kin san hakan da kika yi zai jefa zargi tsakanina da matata. Kin san ya aka yi yanzu na samu na shawo kanta?"
Tashi ta zaune tana kallon ta ce, to menene dan ta zarge ka? Kai fa ka faɗa min ba ka son ta. Ko dai ƙarya kake min? Hannunta ya riƙo ya ce, haba, me zai sa in yi miki ƙarya baby na? Wallahi da gaske nake, ba na son ta. Ta ce, amma to meye dalilin da zai sa har ka damu? Ai ina tunanin ko a gado ta gamu bai dace ka nuna damuwarka ba. Mansur shiru ya yi bai ce komai ba illa gyara kwanciya da ya yi. Ita ma ta sake shigewa jikinsa, barci mai nauyi ne ya awon gaba da su. Salma tun sanda Mansur ya bar ta kwance ta kasa samun nutsuwa a ranta, ta daɗe kwance. Sannan ta tashi ta yi wanka ta sauya kaya. Tana jin ana buga ƙofa ta fito tana riƙe da ɗan kwalin atamfa. Ya fashi ta yi ta yanda zai rufe mata goshinta kar a gani. Ta buɗe ƙofar, direban gidansu ne ya kawo mata ragowar kayanta. Suka gaisa, ta tambaye shi ummanta. Ya ce ƙalau take, ta ce a gaishe ki kuma ta ce ki duba kayan, idan akwai abin da babu a kawo miki daga baya. Salma ta yaƙe ta ce, to ya Anwar fa? Wallahi ban sani ba, rabona da shi tun jiya da rana. Ban sani ba ko yana wajen aiki ne. Kai ta gyaɗa ta soma duba kayan, bata ga wayar ta ba. Ta ce, akwai kayana da ba a haɗo min a ciki ba, don Allah ka ce gobe a yi ƙoƙarin kawo min. Ya ce shi kenan, sai an jima, ya juya ya fita. Salma ta koma cikin gidan, yunwa ta ji ta dame ta, ta duba cikin kayan gararta ta ɗauki dubulan tana ci. 12:30 aka kawo mata abinci daga gidan su Mansur. Lokacin gidanta ya soma cika da 'yan uwanta waɗanda ba su ga ɗakin ta ba. Kusan su suka cinye abincin, bata ci komai ba. Sun jima suna hira amma sam hankalin Salma baya jikinta, yana wajen Mansur. Ana soma kiran la'asar kowa ya watse aka bar ta ita ɗaya. Falon waje ta fito ta zauna bayan ta yi sallah. Tunani ne fal a ranta, ko dai Mansur ya dawo ya yi ɓangarensa bai zo inda take ba. Idan kuwa haka ne fushi yake yi. Ta nisa ta ce, to ni ya zan yi? Wata zuciyar ta ce, ki je ki same shi ki ba shi haƙuri. Ta miƙe da niyyar fita ta ji kukan motarsa. Tana tsaye har ya shigo gidan, a tunaninsa tana ɗaki, sai ya ganta tsaye. Kallon kallo suka yi. Salma cikin in'ina ta soma magana. Kanta yana ƙasa tana wasa da yatsunta. Dama na ce ka yi haƙuri abin da na faɗa maka, wallahi na kasa tanƙwasa kaina ne. Sanda nake maka da kuma kishinka shine ya rufe min ido, amma ba zan sake ba, ka yafe min please. Mansur shiru ya sai murmushi yake yi. Jin shirin ya sa Salma ɗago kai ta kalle shi, har yanzu murmushi ne a kan fuskarsa, wanda na kasa fassara ko na menene. Hannuwa ya buɗe mata alamar ta zo. Babu musu ta taka zuwa gabansa ta shige jikinsa, ya maida hannuwansa ya rungume ta. Cikin muryarsa mai kama da ta mai yin raɗa ya ce, na yafe miki. Amma daga yau ki rinƙa yi wa mijinki uzuri. Salma, kina wahalar da zuciyata da yawa, ki yi min alƙawarin ba za ki sake guduna ba. Murmushin jin daɗi ta ce, in dai akan wannan ne kar ka samu damuwa. Na yi maka. Shiru ta yi sakamakon abin da idonta ya gani, shatin leɓɓan mace ne a jikin kayan Mansur. Da sauri ta janye jikinta daga jikinsa, bakinta yana sassarfa. Kanta ta girgiza da sauri da sauri. Ganin kallon da take masa ya sa shi kallon kafaɗarsa. Ido ya ɗan zaro, wayyo Allah, yanzu ashe rungumar da Habiba ta yi masa sai da ta sake bashi wata tsarabar. Ya zai yi yanzu ya kare kansa wajen Salma? Ya ɗan kalle ta ya ce, wallahi sai hannu ta ɗaga masa ta ce, wace ƙaryar za ka sake min? Ba zan sake yarda da kai ba. Duniya babu abin da na tsana sama da ƙarya. Me yasa za ka yi min ƙarya? Ka sake ruguza duk wata yardar da zan yi maka kuma. Ya saurin tarar numfashinta, please Salma, ki saurare ni. Cikin ƙaraji ta dakatar da shi. In saurare ka ka sake faɗa min ƙarya ko? Ni ba ƙaramar yarinya ba ce da za ka rinƙa juya ni son ranka. Hannunta ya riƙo ya ce, na san ke ba ƙaramar yarinya ba ce, amma Salma, ba zan ta miki rantsuwa ba. Ban san yadda aka yi jan-baki ya taɓa rigata ba. Hannunta ta fusge ta ce, ƙarya kake Mansur. Wannan maganar taka sam hankali ma ba zai ɗauka ba. Ta ya ma zan ga abu a jikin rigarka bayan ɗazu ka saka suka ce min wai baka san wa ya saka maka ba, to ni ce na saka maka? Ba za ka taɓa sauya halinka ba. Da sauri ta bar wajen don kukan da take yi ya ci ƙarfinta. Mansur ya bi ta da kallo ya kai wa iska naushi. Shikenan Habiba ta ruguza mai tsari. Ya nisa kamar mai shirin yin wata magana ya juya ya sake kallon ƙofar ɗakinta. Ya girgiza kai ya fita ɓangarensa ya koma. Yana sake-sake cikin zuciyarsa.
Salma ɗaki ta wuni suku, ga yunwa tana ji, ga kuma zazzaɓin da yake neman rufe ta. Bayan sallah babu abin da yake tashinta. Tana yin isha ta kulle ɓangarenta. Ta yi shirin kwanciya ta haye ma keken gadonta. Lamo ta yi tana tunanin yayanta, ta yi kewarsa sosai. Gashi ba ta da waya da sai ta kira shi. Allah sarki yayana, ba ka son in shiga damuwa. Sai gashi da kaina na kai kaina gidan da damuwar take. Siraran hawaye ne suka sillalo mata, yatsanta ta goge, murmushi ta yi da ta tuno yanzu da suna tare suna rayuwarsu a. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.